Abban Sojoji, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 62. A littafin da ya gabata, littafi na 61, mun dakata ne daidai inda jiki na kirma Amal ɗin ta kama hanyar ficewa daga cikin gidan. Sai da ta kai bakin ƙofa fita sannan ta ɗan tsaya tare da juyawa tana kallon cikin gidan, yayin da hawa yake shararowa daga idanuwanta. Ba za ta taɓa mantawa da irin ukubar da ta sha cikin gidan ba. Ta ɗan jima a haka, daga bisani ne ta saka kai cikin sauri ta bar gidan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar walƙiya haka Amal ta bar santar gidan gaba ɗaya, duk da ba ta jin ƙwarin jiki haka ta jure ta kama hanyar sauri sauri, gudu gudu. Ita kanta ba ta san ina za ta dosa ba, amma tana da tabbacin cewa tasha ne za ta nema domin dai ta hau motar zuwa garin Abuja. Finally Amal ta ci nasarar barin gidan, saura fatan sauka lafiya kawai. Sosai Jahan ke ta faman sakin dariya cike da nishaɗi, ba komai ya sa shi dariya ba face Ayyan da ke zayyana mishi irin halin da ya shiga na barazanar da Harun ɗin ke musu. Hankalinsu kwance, ba sa da wani sauran damuwa, suna a kwance cikin hotel room ɗinsu. Ba su jima da fitowa daga wanka ba, kowanne su na sanye ne da white shirt a jikin shi, suna rungume da juna cikin lallausar bargo. Wallahi Jahan, na ji jiki sosai, wai ashe haka abun yake? Sai gani a sume, gaskiya Harun ba ƙaramin shaiɗani ba ne, na sha wahala a ranar nan. Dama kai rago ne Ayyan, na fi ka juriya, shi yasa ma abun ya zo maka ma a haka. Ranar na ji kishi da baƙin ciki sosai. Yanzu in na tuna abun ba ƙaramin ƙuna zuciyata ke yi min ba. A cewar Jahan, please ni ba na son ma muna tuna abun da ya riga da ya wuce. Hakan zai iya sanya mana damuwa a cikin zuciyoyinmu, mu bar maganar kawai. Jahan ya ce shikenan, mu bar maganar, amma ni ina so na tambaye ka please. Yanzu kwatsam a lokacin nan da a ce ba mu ma ba mu Harun kuɗin nan ba, ya saki bidiyon mu a social media har Abba da babban yayan mu suka gani. Me kake tunanin zai biyo baya? Da wasa Jahan ɗin yayi maganar, amma har sai da zuciyar Ayyan ɗin ta ɗan buga. Abun da ba zai faru ba, abun ba zai faru ba, abun da ba zai faru ba kenan. Zuciyar abban mu in har hakan ya faru za ya buga. A nan take ya yanke jiki ya faɗi. Babban yayan mu kuma zai yi mana mugun bugun mutuwa. Abun da ba a fata kenan. Ayyan ya karasa magana yana dariya. Shi ma Jahan dariya yana ci gaba da sauraron shi kafin nan daga bisani suka ɗaura daga inda suka tsaya. Bangaren Serish, tun bayan da ta dawo cikin bedroom ɗin, wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Bayan ta kammala sallar ta koma wurin wardrobe ɗinta ta ciro kayan da za ta sanya. Dogon wando ne na roba Ami Rosa, tun lokacin da suka je sayayya ta ɗauke shi saboda ba ƙaramin burge ta kayan sojoji suke yi ba, tare da farar t-shirt off shoulder ta zura a jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Komawa ta yi gaban dressing mirror ta ɗauki turarenta ta bi ta ko'ina na jikinta ta feshe shi. Wuri ta samu saman chair ɗin da ke a front ɗin madubi. Ribbon ɗinta ta ɗauka tare da zura shi a hannunta. Yau ta ci alwashin sai ta ɗaure gashin kanta. Da iya ƙarfinta na ƙarshe ta tattare gashin kanta ta haɗo shi wuri guda tare da zura ribbon ɗin ta ɗaure shi sosai ya sauko a gadon bayanta. Murmushi ta saki tana kallon kanta a cikin mirror ɗin kafin nan daga bisani ne ta miƙe tare da wucewa gaban gado. Tsakankanin mintuna 15 ta kammala gyaran bedroom ɗin nata. Komawa ta yi tare da hayewa saman gado, ta kai hannuwanta ta ɗauko wayarta da ke ajiye a saman side drawer. Wifi ta kunna, nan take message na waya ɗin suka fara shigowa. Saƙonni dai babu adadi na WhatsApp. Ta shiga WhatsApp group na makarantansu, new student ne ke ta faman introducing ɗin kansu tare da picture ɗinsu. Tunani ta so mai bata da hoto ko guda, gashi kuma tana buƙatar picture saboda ita ma ta yi nata introduction ɗin. Tana cikin wannan tunani kiran Junaid ɗin ya shigo wayarta. Cikin sauri ta yi picking tare da kara wayar a kunnuwanta. Tun kafin ta yi sallama ya ce, "Yunwa nake ji." Yana faɗin hakan ya katse kiran. Murmushi Serish ɗin ta yi tare da cewa, "Shagubabbe kawai." Ajiye wayar ta yi saman filo sannan ta miƙe tare da saukowa daga saman gado. San mata ma manta bata yafa mayafi ba saboda saurin da take yi na ta kai mishi ta dawo don ta dawo ta yi pictures ɗin. Takalmi kawai da ta zira a kafarta sannan ta buɗe ƙofa ta fita. A natse take tafiya hanyar kicin ta nufa, wayan babu kowa a main parlor ɗin, da alama ma duk suna cikin bedroom ɗinsu, wasu kuma sun fita. Ba tare da bata lokaci ba ta haɗo mishi cornflakes tare da snacks a cikin tire. Kai tsaye ta wuce upstairs bedroom ɗin shi.
Tsayawa ta yi tare da yin knocking, ƙofar ta buɗe. Daga ciki ta jiyo muryar shi yana cewa, "A buɗe fa take, just come in." Bayan ma ta ga alamar kamar ƙofar ta buɗe. A hankali dai ta samu ta karasa tura ƙofar ɗin tare da shiga cikin ɗakin nashi. Yana tsaya gaban mirror, waist ɗin shi na ɗaure da farin tawul, da alama ma fitowar shi kenan daga wanka. Karasawa ciki ta yi tare da ijiye mishi tire ɗin a saman tebul ɗin da ke kusa da gadon shi. Juyawa Junaid ɗin yayi daga gaban mirror ɗin da yake zuba mata idanuwa yana kallon bayanta. Wandon jikinta ba ƙaramin fidda mata shape ɗinta yayi ba. Takawa yayi a hankali ta bayan nata, tsayawa yayi, sannan ya kai hannuwan shi tare da riƙo lallausan sumar kanta. A firgice Siri ta juya tana kallon shi. Sakar mata wani kyakkyawan murmushi yayi. A hankali ta ambaci sunan shi, "Junaid." Bai amsa kiran sunan shi da ta yi ba. Sai cewa yayi, "Rish, ina mayafinki yake?" Sai lokacin ta tuna cewa bata yafa komai a jikinta ba. "Mantawa ne ban sanya ba." Ta bashi amsa tana kallon fuskar shi. "Kin yi kyau sosai, but please kada ki fara fitowa haka ba tare ma da mayafi a tare da ke ba." Ya ƙarasa magana cikin sanyin murya. Har a lokacin bai saki wutsiyar gashin kanta da ya kama a hannun shi ba, sai faman murza gashin yake cikin hannun nashi. Sakin gashin yayi tare da zagayawa da hannuwan shi ta bayanta, ya zame ribbon ɗin da ke a kanta. Nan take sumar kanta warware a bayanta. Duk tana tsaye tana kallon shi ba tare ma da ta ƙara hana shi ba. Tura hannuwan shi cikin lallausar gashin kan nata, wasa ya shiga yi mata da shi. Ganin abun nashi fa ba mai karewa ba ne yasa ta ce, "Junaid, wai menene haka kamar ma wata yar baby? Ka kama min sumar kai ka ta murzawa." Murmushi yayi tare da cewa, "Kyakkyawa, kyakkyawa ta, nake son cire miki kwarkwata a kanki." Yana faɗan maganar tamkar ma yana jin tsoron ya gaya mata. "Dan na san ma ba za a rasa su a cikin kan nan naki ba, shi yasa nake neman su. Abin da baki sani ba, su suka saka ki yawan yin mantuwan nan." Haba, buge hannuwan shi tana dariya ta ce, "Wallahi ka ɓaci da ƙarya Junaid, ban san waye koya maka ƙarya ba." Ta yi magana tare da wucewa tana nufar hanyar fita daga ɗaki. Cikin sauri ya kai hannuwa tare da riƙo nata a cikin nashi ya ce, "Please kada ki tafi, ki tsaya na kammala lunch ɗin. In ya so sai mu fita tare." Ba tare da musu ba ta ce, "Ba zan tafi ba, amma zan fita daga waje. Idan ma ka kammala sanya kayanka sai na shigo." Ƙarasa maganar ta yi tare da ficewa tsaye daga waje tana jiran shi. Shafshaf da ya kammala shiryawa cikin jeans da t-shirt, sannan ya samu wuri daga gefen gado ya zauna tare da kwala mata kira. Dawowa ciki ta yi tare da takawa zuwa gefen shi ta zauna. "Serish, ina son magana da ke." Yanayin yadda Junaid ɗin ya yi mata maganar da wata iriyar kasalalliyar murya ya sa ta ji faɗuwar gaba ba tare ma da sanin dalilin yin maganar ba. Cikin sauri ta juyar da fuskarta tana kallon cikin idanuwan shi ta ce, "Menene Junaid?" Ƙara matsawa ya kusa da ita sosai. Fuskar su ta kasance a kusa da ta juna. Numfashin su har haɗewa yake da na juna. Don ƙiris ya rage tsinin hancin shi ya taɓa nata. Hakan ba ƙaramin tsorata Serish ɗin yayi ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin fuskar Junaid da irin wannan yanayin ba, ba tare da murmushi ba, san ma babu murmushi a nan fuskar shi. Cikin in'ina Serish ta ce, "Junaid, wai menene haka? Me yake faruwa ne?" Lumshe idanuwa da kyakkyawan fuskar shi yayi tare da sake buɗe su, a hankali ya furta, "I love you, Rish. I wanna be with you for the rest of my life." In serious matter Junaid ɗin yayi maganar, amma sai Siri ta fashe da dariya kamar ma kamar me. Mamaki ne ya kama shi ganin tana yi mishi dariya. Miƙewa ce daga saman gadon nashi tana ci gaba da yin dariyar. Da ƙyar ta tsagaita tare da kallon shi ta ce, "Gaskiya Junaid, ka iya wasan kwaikwayo. Wallahi ni har gabana ya faɗi, duk a tunanina wani abun kirki ne, ashe zolayar taka ce ta motsa." Hankali a tashe Junaid ɗin ya miƙe tsaye yana kallon ta ce, "Rishi, ni fa ba wasa nake miki ba, ina son bayyana miki irin tsananin son da nake miki ne." Muryar ta ƙamshi sannan kuma kumshe da dariya ta ce, "Wallahi Junaid, da a ce kai actor ne ko a cikin fim, ba ƙaramin ƙayatarwa za ka yi ba, saboda ka iya tsara wasan kwaikwayo." Tana kai ƙarshen maganar ta ta kama hanya da sauri ta fice daga cikin ɗakin nashi tana ƙara shi dariyarta. Jiki a mace Junaid ya koma tare da zaunawa a saman gado. Jinjina kai yayi tare da cewa, "Tashin hankali. Ashe irin kallon da Sirish ke yi min kenan. Yanzu ta ya za a yi na bayyana mata irin yadda nake ji a game da ita?" Ya jima yana wannan tunanin a ran shi kafin daga bisanin ya mayar da idanuwan shi akan cornflakes ɗin da ta haɗo mishi. A sanyaye ya kai hannuwan shi tare da ɗaukar cokali da ke a cikin cup ɗin, ya fara ɗebowa yana kaiwa bakin shi.
A daidai lokacin da Sirish ɗin ke gab da shiga korido ɗin da ɗakin ta yake, Ejiya ɗin ya fito waya tare a kunnen shi. Da alama ma waya yake, karab idanuwan shi sauka kan bayanta wanda lallausar gashin kanta ke baje har wurin ƙugunta, dan bata mai da ribon ɗin da Junaid ɗin ya cire mata ba, dama kuma da ƙyar ta iya ɗaure gashin ɗazun. Ƙarasa fitowa ya slowly ya dafa handrail da hannun shi guda har a lokacin yana amsa wayan da yake yi. Yayin da blue eyes ɗin shi ke bin bayanta da kallo, ba komai ne ya ja hankalin shi ba face army trouser ɗin da ke jikinta, don ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, dama kuma favorite color ɗinsa kenan. Shi baya da wani color da yake burge shi sama da kakin soja. Wuraren ƙarfe 2 na rana Husana ta farka daga dogon bacci da ya ɗauke ta, miƙewa ta yi daga kwancen da take a saman sofa, sai faman hamma take tana murza idanuwanta. A hankali ta ware idanuwanta tana neman Umar da bacci ya awon gaba da su. Wayam ta gani babu shi, alamar ya tafi, bata san hakan ba. Da ƙyar dai ta iya tashi daga saman sofa ɗin, tana tafiya a hankali saboda jirin da take ji, ga wata iriyar yunwa da yake cinta. Bedroom ɗinsu ta shiga. A nan ta samu Jan ɗin zaune saman darduma, ta jima da kammala sallar azahar, amma bata bar wannan sallayar ɗin ba. Tana zaune zugum tana tunanin duniya. Jin alamar tafiyar mutum yasa ta juya tana kallon Husana da ke tunƙaro ta. Karasawa ta yi wurin Jihad ɗin tare da tsugunawa kusa da ita ta ce, "Jahan, ashe ya Umar ya tafi bai tashe ni ba, ko sallama ma ba mu yi ba." Murya aka salance ta karasa maganar. Murmushi Jihad ɗin ta yi tana kallon fuskarta ta ce, "Kada ki damu, in dai ya Umar ne zaki iya ganin shi da anjima ko da daddare ma." Ta ƙarashe magana tare da cewa, "Ko kina jin yunwa ne? Na gama kina ta hamma." "Eh, ina ji sosai," ta ba ta amsa. Jihad ta ce, "Okay, yanzu nake shirin tashi na shiga kicin ɗin in girka mana abin da za mu ci. Amma kafin nan ki fara ɗaukar fresh milk a fridge, sai ki haɗa da wani abu ki sha. Sannan in kin kammala ki sallah, gashi nan har time ma ya wuce." Amsa mata ta yi da to, sannan ta miƙe tare da ficewa daga bedroom ɗin. Murmushi Jihad ta yi tare da cewa, "Nan ba da jimawa ba za mu sha bikin amarya Husana tare da bride ɗinta ya Umar." Yunkurawa ta yi tare da miƙewa daga saman sallayar, hannu ta kai za ta cire hijabin jikinta. Nan take ta tunano da maganar da mahaifiyarsu ta taɓa yi musu a lokacin da suke a tare da ita. "Burin da nake da shi kafin na bar duniya, Allah ya nuna min ranar aurenku. Kamar yadda na haife ku a rana ɗaya, haka nake so na aurar da ku ku duka ukun nan a rana ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Zan ci gaba da yi muku addu'a Allah ya ba ku mazaje na gari." Cikin sauri Jan ɗin ta karasa cire hijabin tare da ijiye ta a saman dadduma, ko kuma in ce a saman gadonsu. Sannan cikin sauri ta fito cikin falo, a nan ta samu Husana zaune saman three-seater, hannunta ɗauke da tsinkin bread tare da fresh milk, sai cusawa a baki take yi tana haɗawa da madara tana ci. Tsabagen cin yarinyar nan ba. Ganin yanayin ta yasa Husanan cewa, "Jad, me ya faru? Na kamar ma kina cikin damuwa." Jiki a sanye Jad ɗin ta ce, "Husana, mun manta ba mu yi ma ya Umar maganar Sirish ba. Ban ji daɗi ba da muka manta da batun neman ta. Baiwar Allah, ba mu san wani hali ma take ciki ba." Cike da damuwa Jan ɗin ta ƙarasa magana tare da samun wuri saman hannun kujera ta zauna. Nan take yanayin Husana ya canza lokaci guda, ta ji kamar ma komai ya fita a ranta. Ba don komai ba sai don tunawa da Sirish. Murya na rawa ta soma cewa, "Ina son ganin Sirish sosai, Jihad. Zan sanarwa ya Umar ya nemo mana ita, ba zan ƙara mantawa ba insha Allah." "Ni ma ba zan manta ba, da zarar ya zo za mu sanar da shi," a cewar Jihad. Daga haka ta miƙe tare da wucewa kicin. Wuraren ƙarfe 5 na yamma motar Safwan ta shigo layin gidan. Tun a bakin gate security guard suka tsayar da motar tasu, kamar wasu zakuna haka sojojin suka tunkari motar shi. Hankali tashe ya juya tare da kallon Hayam da ke manne a jikin shi tana bacci, ta aza kanta a saman kafaɗar shi. Jikinta na sanye da dogon hijabi har ƙasa, ta sanya niƙab a fuskarta kamar wata malamar addini. Da ƙarfi ya ambaci sunanta, "Hayam, Hayam," har cikin kanta ta dinga jin kiran nashi. Da ƙyar ta iya buɗe baki tare da cewa, "Wai menene?" "Mun ƙaraso gidan ba, don Allah ki tashi ki ma waɗannan dakarun bayani, ni fa tsorace nake da su." Guntun tsaki ta ja ta janye jikinta daga nashi, sannan ta ce, "Haba Safwan, ba fa yau ka fara zuwa gidan nan ba, menene abun tsoro a ciki? Sai ka ce ba namiji ba."
Wani irin kallo ya mata tare da cewa, "Ba yau na fara zuwa gidan nan ba, amma ai ko lokacin da na taɓa zuwa ba ɗaukar ki a iya bakin babban gate ɗin nan nake tsayawa." Bai karasa maganar ba saboda bugun glass ɗin motar da ta ji an yi daga waje. Muryar wani basamudin soja ce ta karaɗe kunnen su da cewa, "Oya, wind down your glass." A hanzarce Safiyan ɗin ya sauke gilas ɗin motar, yana ta faman muzurai kamar ma wani mara gaskiya. Tambayar su ya shiga yi, "Su wane ne kuma wurin wa kuka zo?" Murya na rawa Safwan ya shiga nuna Hayam yana cewa, "Am, yallaɓai, ita ce za ta yi jawabi ba ni ba." Girgiza kai Hayam ta yi tare da kai hannuwanta ta ɗauko pot ɗinta da ke ajiye a saman lap ɗinta. Cikin sauri ta ciro wayarta tare da riƙe ta a hannunta. Nan ta shiga tunanin wa za ta kira cikin don ya yi musu magana su bar su su shiga. "Madam, ke muke jira, ba ma son ɓata lokaci, a remove that thing you cover your face with." Muryar sojan ce ta sake katse ta. Yana nuna niƙab ɗin da yatsansa wanda ta sanya a jikinta. Tuni ta ji zufa ta soma karyo mata a fuskarta. Da sauri ta saka hannuwa ta cire niƙab ɗin. Contact ɗinta ta shiga tare da dialing number Kanal Yusuf. Cikin rashin sa'a waya ta shiga ringing amma ba a ɗaga ba. Almost three times. Cikin sauri ta kuma lalubo number Junaid. Har ta gama ringing ne Junaid ɗin bai ɗaga kiran ba. Da alama shi ma baya kusa da wayar tashi. Hankalin Hayam ba ƙaramin tashi yayi ba, dama su biyu kawai ma take da nambar su a wayarta. Gashi duk sun ƙi su ɗaga kiran. Ganin za ta ɓata musu lokaci yasa sojoji ba shi umarnin ya ja motan shi ya bar wurin. Wani irin kululun bakin ciki ne tokare mata makoshinta. Ba ƙaramin ɓacin rai ta shiga ba, amma babu yadda za ta yi, dole su suka koma baya. Safwan na ƙoƙarin tashin motar su bar wurin sai ga motar SGR ta kunno kai daga cikin babban gate ɗin gidan. Zuba ma motar idanuwa suka yi gaba ɗayansu, musamman ma Hayam da take jin cewa sauƙi ya zo mata, don ta san kowane ne zai ba da umarni a ba su su shiga ciki ne. "Sir, I think something is wrong here." Armstrong ne ya yi mishi magana. Don haka SGR ɗin ya bashi command ɗin ya tsayar da motar tasu don jin me ke wakana. A daidai saitin motar su Hayam, Armstrong ya dakatar da tasu motar, sannan hankali a wani irin slow glass ɗin motar suka soma saukewa a tare. Waro ido waje Hayam ɗin ta nan take, zuciyarta ta yi wani irin mugun bugun bazata. Ba don komai ba sai don ganin mutumin da ta jima bata sa shi a idanuwanta ba, wato abun harinta. A hakimce yake zaune a back seat ɗin motar. Ba ƙaramin kyau ya mata ba, ya yi wani fresh da shi. Musamman ma wankan da ya ɗauka, red shirt ce a jikin shi tare da black trouser. Launin rigar ya ƙara fito da wani hasken fatar shi sosai, fari sol kamar ma ka taɓa jikin shi jini ya zuba. Sumar kan nan nashi kuma tana ɗaure a bayan shi, yayin da idanuwan shi ke lumshe tamkar wani mai jin bacci. Cikin sauri sojan ya ƙarasa inda yake tare da buga ƙafa ya sara mishi, sannan ya ce, "Sir, wasu baƙin fuska ne ke son shiga cikin gida, kuma ma ba su da shaidar da za mu iya barin su su shiga cikin gidan, shi yasa muka dakatar da su." Kusan mintuna 5 bai buɗe bakin shi ba, babu alamar cewa zai yi magana, kowa ya tsit yana jiran jin me zai faɗa a bakin shi. Kai har sai da ma sojan ya fidda rai da zai yi magana sannan calmly ya ce, "What about asking their details?" Sojan ya ce, "Ban tambaye su wannan ba, amma bari na je na tambaye su." Juyawa ya tare da ɗan matsawa kusa da motar Safwan ya ce, "Yana buƙatar bayani a wurin ku, ku gabatar da kanku don ya san su wane ne ku." Jin shiru Hayam bata ce komai ba ya sa Safwan juyawa zai mata magana. Sakin baki ya yi kallon ikon Allah, gaba ɗaya hankalinta ya tafi kan SGR, ba ƙaramin tafiya da imanin ta yi ba. Nan take ji wani irin kishi ya rufe shi a cikin ran shi ya ce, "Haba, no wonder, sai yanzu ma na gane dalilin da ya sa ma Hayam ta haukace mun akan wannan namijin. Mutum kullum ƙara kyau yake kamar ma shi yake yin kanshi dan kyau. Muddin irin wannan yana yawo a gari to fa ba za mu taɓa yin kasuwa ba. Don't waste your time." Muryar sojan ce ta katse mishi tunanin nashi. Cikin sauri ya ce, "Hayam, magana fa ake miki. Ki musu bayanin alaƙar ki da mutanen gidan." Ajiyan zuciya Hayam ta saki sannan a natse ta soma magana, "Ka sanar da shi cewa ƙanwar matar yayansu ce Hayam." Juyawa sojan ya yi tare da komawa wurin motar su SGR ya ce, "Yallaɓai, ta ce ita ƙanwar matar yayan ku ce kuma sunanta Hayam." A hankali SGR ya ɗan buɗe idanuwan shi. Hakan ya sa Hayam da ke hangen shi ta soma washe baki. Ba don komai ba sai don ita a tunaninta SGR ɗin ya gane jawabin da sojan ya yi mishi. Cike da ƙasaita ya ce, "Sam wannan bayanin bai kwanta min a raina ba. In fact, don't know any person with that name bayan Hayam or what? Ban taɓa jin sunan ba. Sergeant, a sallame su su koma and add more security." Yana ƙarasa magana tashi gilas ɗin motar ya ɗaga sama, sannan a hankali Armstrong ya tashi motar a natse yake driving ɗin shi har ma suka bar wurin gaba ɗaya. Tashin hankali.
Dariya ce ƙunshi a bakin Safwan, amma ya gaza fitar da ita saboda tsoron ɓacin ran Hayam. San ma ya ƙi yadda su haɗa idanuwa da ita saboda tsoron kar ta huce a kan shi. Kamar ta aza hannuwa a kai ta fasa ihu haka ta ji zuciyarta har wani boiling take tana burning saboda tsantsar ɓacin rai da baƙin ciki. Ashe duk haukan nata ma a banza ne, SGR bai san ta ba, bai san wace ce ita ba duk zuwan da take yi gidan a lokacin baya. Da ƙyar Safwan ɗin ya daure ya cize tare da ce mata, "Mu juyo ko? Mu juya ko?" A tsiwace ta ce, "Ban sani ba." Ta ƙarashe magana tare da jan dogon tsaki. Can kuma ta ce, "Babu inda zan je wallahi, ko ta tsiya ko ta arziki, wallahi sai na shiga cikin gidan, ko da ko ma za mu kwana a nan ne, don ba zan yi tafiyar banza ba." Cikin sanyin murya Safwan ya ce, "Hayan, ki bi komai a hankali. Su fa waɗannan mutanen da kike gani ba kamar Safwan ɗin da kika raina ba ne. Muddin kika ce za ki musu rashin kunya, wallahi dukan tsiya za ki sha. Kakkarye kasusuwan jikinki za su yi. Kuma kada ma ki tunanin ma cewa za ki musu kwarkwasa ko ki ja hankalinsu da kyanki. Don wallahi babu ruwansu da mace. Su ba mayin mata ba ne irina. So you have to be very careful." Ya ƙarasa maganar fuskar shi ɗauke da dariya, don yau kan ba ƙaramin nishaɗi ya samu a wurin SGR ba, ba ƙaramin burge shi ba, yanayin acting ɗinsa babu wasa a ciki. Namiji ne dai na gaske. Tsuke fuska Hayam ta yi, harara ta watsa mishi tare da jan dogon tsaki ba tare da ta ce komai ba. Tunani ta shiga yi akan yadda za a yi su shiga cikin gidan. Nan take zuciyarta ta bata shawarar ta kira anti babba ta sanar mata. Tana ƙoƙarin kiran nata sai ga motar Harun ta shararo da gudun gaske cikin layi. Tun kan ya ƙaraso wurinsu ya rage gudun motar tashi, sai da ya zo daidai bakin gate ɗin gidan sannan ya yi parking ɗin motar tare da sauke gilas ɗin. Da alama ma ya sha bugu har ma ya ta kai shi ma ƙarshe, saboda yadda ma idanuwan shi ke ta faman rurrufewa sun yi wani lahu-lahu da su. Da ƙyar ya iya tsayar da idanuwan shi akan motar Safiyan, nan take suka hango mishi kyakkyawan fuskar Hayam. Daga murya ya yi tare da ƙwala ma sojoji kira. Cikin sauri suka tunkari motar tashi tare da sara mishi. Ya tsini fuska ya kalle su a wulakance ce, "Me ke faruwa a nan ne? Su wane ne a cikin motar nan?" Ɗaya daga cikin su ne ce, "Yallaɓai, ba mu san ko su wane ne ba, mun hana su shiga ciki ne saboda ma ba su da shaidar da za mu iya barin su su shiga ciki." Tun kan ya karasa maganar Harun ya katse shi da cewa, "Saboda gidan na ubanku ne ko? Wai ma uban wane ne ma ya kafa wannan dokar ta hana mutane shiga cikin gidan nan ne? Ni ban ga amfanin takura mutane ba, idan ma tsaro ne ba Allah ne ke tsarewa ba?" Shiru sojojin suka yi suna sauraron faɗan nashi kamar ubansu. Hayam kuwa tunda ta ji yana zazzafa masifa ya sa ta ɗagowa tana kallon su. Ganin yadda yake yin bambama bala'i akan an hana su shiga ya sa ta soma sakin murmushin jin daɗi. Safwan kuwa jinjina kai yayi tare da cewa, "Ikon Allah, ko wane ne wancan jarababben da yake ta faman tada jijiyoyin wuya? Da alama ba ƙaramin hatsabibi ba ne." Cikin lallashi sojojin nan suka haɗa baki wurin cewa, "Sorry sir, Allah ya wuci zuciyarka." Wura an yaron ya shiga yi kafin nan daga bisani ya ce, "Ban amince a bar su shiga da motar da suka zo da ita ba. Shi namiji ya ja mota ya koma gidan ubansa, ita kuma budurwar ku ce mata ta shiga daga cikin mota. Mota ta na sauke ta cikin gida, idan ma har bata amince ba su tattara su koma inda suka fito." An gama yin labai a tare suka amsa mishi, sannan suka juya tare da tunkarar motar Safiyan. Tun kafin su ƙara so Hayam ta buɗe motar, jiki na rawa ta fito saboda ta ji duk bayanin shi a cikin kunnenta. Hankali tashe Safwan ya ce, "Hayam, ni kuma a wani matsayi ma kika ajiye ni ne?" Ba tare da ta waiga ta kalle shi ba ta ce, "Zan kira ka a waya in na samu lokaci." Ta buɗe back door ta ɗau jakanta. Jiki a sanye Safiyan ɗin ya ja motar yayin da zuciyarsa ke cike da ɓacin ran abin da ta yi mishi. Ya sha wahalar kawo ta amma ko godiya babu, balle ma ya tunanin ma sake samun wani abu a wurinta. Tuni ya ji hawaye sun cika mishi idanuwan shi, tabbas Hayam ta cuce shi sosai, ba ƙaramar wahala ta ya sha akan ta ba. Duk dan ma ya mallake ta, amma gashi nan ya tashi a tutar babu, bai samu ya ɗan abin nan ba yau. Da shi da zero ba sa da bambanci, gwara ma zero ma yana da amfani wurin yin lissafi, amma shi yanzu haka ya zo ya zauna a cikin wannan gurin har ya gama shan wahala amma babu abin nan. Shu'umin murmushi yaron ɗin ya saki lokacin da Hayam ta ƙaraso jikin motar tashi. Hannu ta saka tare da buɗe gaban motar ta shiga ta zauna tare da rufe motar. Sannan ta mayar da idanuwanta akan Harun da ya zuba mata idanuwa ko kyaftawa baya yi. Ita kanta sai da ta sha jinin jikinta da ganin irin zubin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu ko?" Dan taɓe labbansa ya yi tare da cewa, "Yawa, amma na ga baƙuwar fuska, ina buƙatar ƙarin haske." Cike da Kwarkwasa ta ce, "Suna na Hayam, ni kanwar Anti Laila ce da kuma Anti Amani." Murmushin gefen fuska Harun in ya saki kafin ya ce, "Oh, no wonder, that's why na kamanceceniyan ki ma da Anti Laila. Ashe ke kanwar su ce. Amma fa I'm really sorry game ma da abun da ya faru. Securities ɗin gidan nan namu ba san ciwon kansu ba kwata-kwata. Amma ba haka ba, ta ma za su ga mace ma kamila irin ki sanye cikin dogon hijab kuma ma su hana ki shiga?" Sunan da kai Hayam ɗin ta yi tana faman sakin shu'umin murmushi. A ran ta ce, "Dalilin da ya sa ma na sanya dogon hijabi kenan, saboda na san cewa kowa zai tunanin ni mutuniyar kirki ce. Ba san cewa da fuska biyu na zo musu gidan ba." Hausawa suka ce rashin sani ya fi dare duhu. Hayam bata san da wa take magana ba. Kada ma na cika ko da surutu, bari ma na shiga daga ciki. Ya faɗi haka tare da jan mota da gudun gaske shige cikin babban gate ɗin gidan. Finally Hayam ta samu nasarar shiga cikin gida, saboda haka ni kuma na samu nasarar ajiye ku a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Zan kuma sanar da ku cewa duk lokacin da ya kasance mun samu damar kawo can baya inda muka bari, za mu iya kawowa ko da a gaba ne. Kun ji ko? Yadda abun ta kasance, domin ina tunanin kamar akwai wuraren da na manta ban karanto mana ba, ko in ce ban haɗu da shi ba, amma muka haɗu a gaba zan karanto mana. Fatan dai za ku gafarce ni.